Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Namiji na ce a raina. Wai ni ‘yar ƙaramar nan Yaya Abubakar ke wannan maraicewa haka? Amma a irin yanayin da yake magana sai na soma jin ya fara karya min da zuciya da daddaɗan kalaman shi masu ratsa jiki da tausayi. Allahu Akbar. An ce tsakanin mata da miji sai Allah. A take na ji ya bani tausayi, na ce a sanye, "Yaya, komai ya wuce insha Allah, masha Allah. Ina dai ƙara baki haƙuri don Allah Mina, ki saki ranki a cikin gidanki kamar kowa." Inda na kashe wayar nan na yi zaune ina tunanin irin abubuwan da ya wakana a bayan lokacin. Sharrin Salawatu na a kan shi, duk da ma ko yanzu da alamun da sauran shi. Ba komai ya sa na faɗa hakan ba sai ganin duk irin fitinar da suka kwaso a can. Wannan zuwan da ya yi ya fice don ta same shi da zancen cewa wai ba ta san dalilin rashin ba ta girki da ba mu yi ba. Sai yake tambayar mu, amma sai kowa ya shiru, ba wanda ya yi magana daga cikin Sadiya da Fatima. Mamaki suka bani sosai dan daga gare su zancen ya fito, amma yanzu ga shi sun yi shiru. Sai ni ce a cikin ƙarfin hali na ce mun yi haka ne don ganin cewa ita can take zaune tare da kai, zuwa ta yi. Cikin ɓacin rai Salawatu ta fara faɗa tana cewa kwana nawa ne a garin nan da za a ce wai ina can tare da shi ba zan yi duty ba. Sai a lokacin Fatima ke cewa ko da wata ɗaya kika yi ba za mu yarda ba. Don mu ma matan shi ne ba farkokin shi ba. Yadda kike taƙama auren shi kike yi, mu ma haka zaman auren shi muke yi. Cikin wani murya ta juya gare shi tana cewa ba za ka sa baki a zancen ba don ka ji abin da suka ce. Ya ce cikin wata murya kamar wanda ake juyawa da remote, ku ba ta girkinta don Allah, a bar zancen haka nan please. Sadiya ta ce a cikin ƙarfin hali, ba za a ba ta girkin ba, ni Fatima ce. Ba za a ba ta girki ba, Fatima ce za ta yi don ba fin mu ta yi ba. A nan cacar baki ya fara inda muka fi ƙarfinsu dole aka ƙyale Fatima ta yi girki a ranar. Abin da ya ƙara sa ni ɓata raina da shi kenan har zuwa yanzu abin ya ƙi fita a zuciyata. Amma dole babu yadda zan yi da raina, dole na haƙura da abin da ya fi ƙarfina. Yanzu muna waya da shi akai-akai kuma ban daina addu'a da nake yi ba na samun galaba a kan sharrin Salawatu. Sosai Salawatu ranta ya ɓaci da ganin yadda kowa ke yadda ta ga dama a gidan, musamman ma part ɗina da ke da 'yan aiki da yawa suna harkokinsu kamar 'yan gida. Ba za ka ce 'yan aikin gidan ba ne su. A cikin wannan yanayin ne har Allah ya dawo mana da shi lafiya. Abin da na sani ne, da zarar na ga Fatima a part ɗina na san cewa tana da buƙatar wani abu ne. Tana da buƙatar wani abu ne. Hakan ne ma yau ya faru don fitowa na daga bedroom kenan. Ina ƙoƙarin haɗa wa Amira magani don tana fama da mura mai zafi. Duk hanci ya toshe mata. Man albasa ne na sa aka sayo min a Islamic chemist don na ba ta ta sha. In kuma shafa mata a dukkan sassan jikinta. Kallon kwalbar maganin take don a zatonta ko wani maganin sihiri ne nake son ba wa yarinyar. Ina kallon irin yadda ta ƙura wa halin maganin ido, na ce a lokacin da nake girgiza kwalbar maganin na ce, ba ta yi barci ba a daren jiya, tana fama da mura. Wannan me za a ba ta ne wai? Sai da na yi ɗan murmushi yayin da na buɗe kwalbar ina ƙoƙarin zubawa a spoon na ce, man albasa ne na kwalba aka sayo don a ba ta saboda murar ya sauƙaƙa mata. Ta ce oho a cikin ƙoƙarin ɗaukar kwalin maganin don ta duba. Nan ta fara karanta amfanin shi ta ce ashe sai na saya wa baby. Ta ce ashe sai na saya wa bebin mama kenan. Ita ma na ce ai yana da kyau. Ta ajiye shi don tana amfani a yara sosai. Can na ji ta nisa ta ce, dama na zo ne don mu san abin yi saboda an ce ƙarshen satin nan mai gidan zai shigo. Na matse bakin yarinyar ina ɗura mata magani na ce to wani abin ya faru ne kuma? Ta ɗan gyara tsayuwarta tana cewa wannan 'yar iskar mana, yanda za mu yi mu bake ta mu hana ta sakat a gidan. Da sauri na ɗago kaina ina kallon ta don jin abin da ta ce.
Cikin mamaki nake cewa akan me za mu yi mata haka kuma? Ta ce ai kin manta da zancen ɗaukar fansanmu a kanta? Na ce ni ban fahimta ba har yanzu, wai me za mu yi mata ne wai? Ta ce so nake mu bake ta ta yadda duk wani sharri nata ba za mu bari ta sakata ta wala ba. Sai dai ta rasa gane kan komai. Murmushi nai ina ƙoƙarin buɗe nono na bawa yarinya nake cewa yanzu kina ganin cewa za mu iya ƙara hana ta ɗaukar girki a gidan nan? Ta ce ƙwarai da gaske ko. Ko har kin manta abin da muka kwasa da su wancan zuwan da ta yi? Na ce cikin girgiza kai, ni dai gaskiya ba da ni ba a cikin wannan gaskiya. Don abin ai ya zama shiga haƙƙi kuma. Dan ita macuciya ce shine mu ma za mu yi mata cuta. Ai kawai mu bar ta da halinta kawai, Allah ya shige mana gaba. Mu dai mu yi ta kanmu, mu san yadda za mu samu zaman lafiya a gidan nan. Shiru tai, abin da ya sa ni fahimtar cewa zancen bai mata daɗi ba gaskiya, amma sai na ce idan kuma kun ga za ku iya ɗaukar mataki, sai ku ɗauka kawai. Shiru tai ranta a ɓace tana ɗan jujjuya kwalin maganin da ke hannunta, can ta ce to shi kenan. Amma ni gaskiya ba zan yarda ta ce wai sai ta yi girki, sai ta yi girki sannan zan yi ba. Ni dai ban ƙara tanka mata ba. Sai ba wa yarinya nono kawai nake yi abina. A haka ta fita daga fat ɗin inda na raka ta da harara, a raina ina cewa muguwa. Dama faɗan kan da take yi shine take son cewa mu ma mu shiga mu taya ta. Don mu ma mahaukata ne ko? Fitar ta shigowar Asma'u, na bi ta da kallon mamaki tana cewa wannan kuma me ta shigo yi nan fat ɗin wai? Na ce cikin murmushi ki tambaye ta mana, idonta akan yarinyar da ke a jikina ta ce an ba ta magani, na ce mata i. Sai na ga ta kai zaune ta ce hala yaya zai zo garin nan ne. Na ce me kika gani a lokacin da nake miƙa mata yarinyar? Ta ce tana karɓar yarinyar na ga waccan tsohuwar tana wani rawar ƙafa, wai har da ba da saƙon a sayo mata kansa. Sabon yanka, an faɗa mata cewa akwai shi a cikin freezer, ta ce wai sabo take so ya fi daɗi. Na ce wani mugun abin take son yi da shi kenan, in dai wannan ne ba ta da tauhidi, ita komai nata na sihiri ne. Zai ƙare a kanta ai, in ji Anty Nani da ke tsaye daga ƙofa tun fara maganar mu. Ta ce ina Maimuna? Faɗa mata kada ta fara ta amshe shi, don ita ce ‘yar kwaɗayi, tana ita. Ta ce ina Maimuna? Faɗa mata kada ta sake ta amsa, don ita ce ‘yar kwaɗayi, tana iya karɓa ta ci. Na ce ai ki bar ta kawai ta ci don ba zai mata komai ba tunda ba don ita aka yi ba. Cikin tausasa ya ce ta ce a'a ke dai, ai ni ba na son ki ga wannan mugun halin balle ki shaƙi ƙamshinsa. Don kin san mugu ya san yadda zai same ka. Haka muka ci gaba da hira a tsakaninmu ba tare da mun fita ba. Ita Ramatu tana can main kitchen tana mana miya. Don idan ta ɗora ba ta ɗagawa gurin sai ta ga na ɗauko tukunya zuwa fat ɗin namu. Kin san gidan yawa sai da taka tsantsan, duk dabarar Salawatu don ta yi mana sharri ga abincinmu, amma Ramatu ba ta yarda ta ɗaga a gurin. Sai fa idan ta haɗa ta kwaso komai sannan ta dawo fat ɗinmu da shi. Muna zaune bayan sallar magariba wayata ta yi ƙara, abin da ya sa Maimu miƙo min wayar da ke maƙale a caji da sauri. Yaya Abubakar ne don na ji ringing ɗin tone ɗin da na saka mai mai taken Madina akwai daɗi. Da na je ni ban so in dawo ba. Na ɗauki wayar a cikin ‘yar murya mai jan ra'ayin mai sauraron ta na ce hello yayana. Sai na ji ya ce cikin murmushi Minatu yaya kuke ne? Na so na shigo yau ɗin nan amma aiki ya min yawa ba zan samu zuwa ba kuma. Sai na ce a cikin sanyin murya sai yaushe kuma yaya? Na ji ya saki ajiyar zuciya yana cewa Mina, aiki ne mai girma ya taso min a nan ɗin. Don haka ban da time ɗin zuwa yanzu. Na amsa mai da cewa to. Ta na nisa na ce Allah ya taimaka, Allah ya tsare, ya sa a dace. Amin amin, na gode ƙwarai. Sai na ji ya ce ko za ku shigo ne ku same ni nan ɗin. Na san zolaya ta yake yi don ina zan tafi da yara ƙanana haka. Ban san zancen zucin da nake yi ba ya fita fili, sai dariyar shi na ji yana cewa ba gidan ubansu za a zo da su ba. Na ɗan limshe idanuwana a cikin wani irin yanayi nake cewa Allah dai ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare. Ya ce Wada ya faɗa min cewa yau mamana ba ta da lafiya, wai tana fama da mura. Na ce i, amma na ba ta magani ta samu sauƙi sosai. Dan ga ta nan tana barci tun ɗazun. Sai da ya tambayi lafiyar duk yaran a cikin so da ƙauna irin yadda kowace uwa ke son uba ya kula da ɗan shi.
Sannan muka yi sallama da shi na kashe wayata. Ina mai sauke ajiyar zuciya na dubi su Anty Nani. Na ce yau sai yaya. Na ce yau sai yaya, ina mai dafa kan shanu, ga mai gida ya ce ya fasa shigowa yau. Ramatu ta ce ashe yau a kwata. Ramatu ta ce ashe yau a kwata don dai har ta shirya dining table tun ɗazun ko? Ashe yau an kwata don dai har ta shirya dining table tun ɗazun ko? Nan muka sha dariya inda Anty Nani ta ƙara jan kunnen Maimuna a kan kwaɗayi. Baba Wada ne ya shigo yake faɗa musu cewa yaya ya fasa shigowa garin yau. Salawatu da ta sha kwalliya ta sa wani buba ta lace, ta ɗaura zani ta baya sai bugun zani take takalma na ƙwas-ƙwas a gidan wai ta yi haka ne don ta tayar mana da hankali. A dole ita za ta karɓi girki idan ya zo. Sai aka yi sa'a kowa ya saka mata idanuwa sai ga shi Allah ya kama ta. Ya fasa zuwa bayan ta gama haɗa komai. Baba Wada yana fitowa take ce masa wai ya zo su duba su ɗiba su sha. Ba ta san su Anty Nani da Asma'u sun tsorata Baba Wada ya ce ba zai sha ba. Ya fita don kada ta takura masa. Hakan muka rufe fat ɗinmu don gudun kada ta zo mana ta yi miya. Ta yi miyar ta mai agumo ya ji haɗi haɗe da sihiri. Sai faman tsaki take ta shige kicin da kayan tana masifa. Ciki-ciki. Bai shigo ba sai da ya ƙara kwana 9 a kai kuma kafin ya shigo sai da ya bugo waya ya sanar da shi cewa na shirya taronsa. Don wai ni ce mai masaukin shi idan ya zo. Sai dai cikin ɗan maraicewa nake cewa amma ai ba ni ce ya kamata na karɓi girki ba yau. Ya ce ni kuma ke ce na ce za ki yi. Don haka ba na son jin wani zance kawai ki shirya tarona. A tsanake muke aiwatar da duk wani shirye-shiryen da ya kamata mu yi gurin taron nashi. Kafin ya iso daga ni har yara duk mun tsala kwalliya irin yadda ya dace na yi mun fito taron shi a cikin tsari wanda sauran abokan zamana tamkar za su faɗi a wuta don haushi. Anty Sadiya ce kawai bata ji zafin hakan ba da ta san yana da dalilin yin hakan da ya yi. Amma tun isowar shi Salawatu ta fara tsegumin cewa don me Minatu za ta yi girki yau tunda ba ita ce ya dace a ce ta yi ba. Dakatar da wasan da yake da Amir ya ɗago kai yana cewa wannan kuma ra'ayina ne. Dan ni na ce mata ta yi saboda a gurinta zan sauka yau ɗin. Sai cewa ta yi amma wannan ai rashin adalci ne da za ka ce wai ita kake son ta yi girki. A daidai lokacin da na ƙaraso gurin na ji zancen da suke yi gaba ɗaya muna sauraron su ya ce cikin ɗaure fuska. Ai rashin adalci sai ke yarinyar nan yaushe rabonta da girki a gidan nan wai. Don haka ita nake buƙatar ta yi girki a yau ɗin nan. Daga haka ya ce Amir ya je gun Little Mommy, Anty Asma'u yake nufi kenan ƙanwata. Yana shigewa don na daɗa ba ta haushi na bi bayan shi ne ma. A kusan tare muka shiga ɗakin nashi da shi sai ƙamshi ke tashi. Ɗakin ya sha gyara ta ko'ina ga sanyin AC ya gauraye ko'ina na ɗakin. Juyowa ya yi tsaye ya ƙare min wani irin kallo kamar ranar ya fara ganina karo na farko. Fusgo ni ya zuwa jikin shi ya rungume ni tsaf yana wani sauke numfashi. Tausayi sosai ya bani inda nake wa Salawatu Allah ya isa a zuciyata. Na raba tsakaninmu da ta yi na wani lokaci. Daga tsaye muka kai kwance saman gado da ƙyar na samu ya sake ni inda na ce mai ya yi wanka ya ci abinci ko zai ji daɗin jikinsa. Zama ya yi a bakin gado yana cewa Minat kama ni na miƙe duk a gajiye nake wallahi. Na zuba mai ido inda na fahimci da gaske yake. Na kama shi hakan aka yi, na kama shi zuwa bathroom sai da na ga ya shirin cire tufafin shi. Na yi mai dabara na gudu. Babban magana a gare ni shine yadda zan tafi da yara har uku kwana ɗakin mai gida. Amma ina zaune gaban miro ina gyara jikina Anty Nani ta shigo tana cewa Hajiya sai ki bar yaran tunda muna da yawa a nan. Wanda ya farka sai mu ba shi madara ko? Cikin ɗan murmushi na ce amma ba za su hana ku barci ba. Ta ce ai kin san ba su faye farkawa ba da dare. Ba su da fitina. Yana tsaye yana waya a jikin windon ɗakin shi na shigo ɗakin da sallama a cikin shirina na kwanciya. Don yau na shirya taron shi sosai. Ido ya ƙura min inda shigata ta burge shi. Duk na canza mai na zama kamar wata ɗiyar Larabawan tsakiya.
A hankali na taka har zuwa inda yake a tsaye, na ɗan rungumo shi ta baya ina sauke numfashi a hankali. A cikin hikima ya ɗan zagayo da ni zuwa jikin shi yana cewa, ina yaran suke ne? Na ce kamar mai raɗa, suna gurin su Ramatu da Anty Nani, sun ce na bar su a gurinsu. Ya ce cikin lumshe idanuwan shi, Allah ya saka musu da alheri, ai sun taimaka min sosai. Bayan komai ya kammala a tsakaninmu ne ya ɗan rungumo ni zuwa jikin shi yana mai sauke numfashi a hankali. Ya ce, wai amarya ce yau na samu ko kuwa dai idona ne yake min gizo? Murmushi zancen shi ya saka ni kawai don na san cewa zolaya ta ce yake yi kawai. Gaba ɗayanmu mun yi shiru babu mai magana, kowa da irin abin da yake tunawa a zuciyar shi. Sai na ji ya ɗan sauke numfashi da ƙarfi, sai na ji ya nisa yana cewa a cikin wani irin murya mai taushi, Minatu, duk abin da za ki min daga yau ba na son ki ƙaurace min. Ki ɗauki duk matakin da za ki iya ɗauka a kaina amma ban da wanda za ki hana min rabuwar ni'imar ki gare ni. Shiru na yi na gaza cewa komai tun lokacin da ya fara magana saboda ni ma kaina na san cewa na yi missing ɗin mijina fiye da tsammanin mai sauraro. Banda abin da zan ce sai dai na ce Allah ya isa a tsakaninmu da Salawatu kawai. Har safe na kai a ɗakin hankalina a kwance kamar ba goyo gare ni ba. Inda Allah ya taimake ni tun haihuwar da yake, na san cewa ni mai zuwa turakar mai gida kwana ne, don haka sai ban yarda na saba wa yarana kwana manne da jikina ba don kada su saba da tsotson dare. Hakan a hankali har suka saba da kwana ba tare da ni ba. Don Asma'u da Anty ko Ramatu suke yawan kwanciya a kusa da su, da zarar yaro ya farka sai a ɗan bubbuga masa baya ya koma barci. Sai asubar farko na bar ɗakin zuwa fat ɗina don na duba yaron. Turo ƙofar na ji shi a buɗe, don haka na shige zuwa cikin bedroom ɗina. Kai tsaye inda na ƙara tsarkake jikina tare da ɗauro alwala. Ina zaune a saman sallaya gurin da na idar da sallah ne Anty Nani ta shigo ɗakina. Ɗaukar fidar Amira da ke ɗakina. Ta same ni zaune ina zabga addu'o'i hannaye a sama. A take ta ji mamaki ƙwarai. Ta same ni a ɗaki lokacin don cikin ɗan firgita take cewa, ashe kina ciki ne? Amira ce ta farka kuma fidar ta yana nan, aka ce tana nan. Da hannu na mata nuni da gurin da suke, ta fita tana mamaki a ranta. Tana ganin kamar a ɗakina na kwana, ban tafi turaka ba. Idan da a baya ne bayan na idar da sallah asuba zan koma na haɗa mai ruwan wanka, idan kuma yana da buƙata na sai na tsaya. Sai ga shi yau saɓanin haka, dan dai ban koma fat ɗin nashi ba. A gurin da na idar da sallah barci ya ɗan ƙara kwasata inda na dunƙule a gurin ina barci. Shigowarsa ɗakin ya same ni a yayin da nake kwance. Ya ɗan daɗe a tsaye yana kallon yanayin da nake kwance a saman sallayar. Lokacin da na farka ya kai kusan awa 1 da fita daga ɗakin nawa. Amma ɗakin har zuwa lokacin yana ƙamshin Yaya Abubakar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.